Mai nasaba da shirin samun 'yancin kai daga Turawan mulkin mallaka. Sabili kenan idan ta zagayo ake yin waiwaye a dangane da mahimman abubuwan da suka wakana a ƙasar na ci gaba ko akasin haka. Editan jaridar Niya Info, Tahir Garka, na daga cikin masu murnar ganin ranar 18 ga watan Disamba.
Jamhuriyar Nijar ran nan ne an ka aihe ta. Kamar rana aihuwar mu ce, birthday ne namu abun nan kenan, dole ne mu hito mu murna.
Amma a tsawon shekaru 64 nan Nijar ta samu wani ci gaba kuwa?
A Nijar ta samu ci gaba ma, ta samu ci gaba ƙwarai na kowane fanni abun nan. Kadi ba yanzu ko hanyoyin da a cikin ƙasar ta Nijar waɗanda an ka zuba na gudura a da babu su. Makarantun ne waɗanda akwai nan cikin wannan ƙasa da zuwa primary har secondary har jami'a, a da babu su. Malaman makaranta duka ka gani 'yan ƙasa gani da ko ka gani daga wani waje ake zakkuwa mu da abun da malaman makaranta.
A nasa ra'ayin, mataimakin shugaban gamayyar ƙungiyoyin fafutuka na FSAN, Abdu Idi, ya ce ci gaban da ake ikirarin an samu a Nijar ba zai bayyana ba a zahiri muddin ba a warware wasu tarin matsalolin da ake bursu da su ba.
Yana da kyau mu zama tsintsiya maɗarmin ki ɗaya, ƙasar tamu ta zama jamhuriya. Me jamhuriya? A ce makaranta ba ta da matsala, a ce noma bai da matsala, a ce mun ciyo kan wanga matsala ta tsaro, a ce an shunhuɗa adalci a cikin ƙasanmu. Wasu 'yan tsiraru ba su wasa da kuɗin ƙasa ana kallon su. Kamata ya yi mu sa kishin ƙasanmu cikin zuciyarmu, mu san ƙasar tamu ce mu duka, da masu iko da 'yan adawa da 'yan farar hula da kowa da kowa, ƙasar ta kowa ce.
Jami'in yaƙi da cin bashin ƙasashen waje a ƙarƙashin inuwar ƙungiyar RNDD, Salisu Amadu, ya yaba da ci gaban da Nijar ta samu a fannin tattalin arziki, ko da yake yana mai nuna damuwa game da yadda ake kasafta dukiyoyin ƙasa.
Can da tiya hatsi dala 3 ne ko dala 5, albarka gare su kuɗin na da. Kai da kanka yanzu in ka canza jika 100 ka shiga kasuwa, wallahi za ka kullo yan kayayyaki a cikin leda ka rasa wai sata aka ma ko kayan ne ka siyo. A ko can da sai ka ga da jika guda kayan da za ka siyo sai kai wajen wata kana ci. To in ka lissafi abubuwa ne taka su tarabu.
A jawabin da yi wa al'ummar ƙasa albarkacin zagayowar wannan rana, shugaba Muhammad Bazoum ya yi bitar halin da Nijar ke ciki a yau shekaru 64 da zama jamhuriya. Matsalolin tsaro da yaƙi da cin hanci da maganar adalci a shari'a na daga cikin muhimman batutuwan da ya ayyana shirin jan ɗamara a kansu. Ya kuma gargaɗi 'yan ƙasar akan maganar haɗin kai, domin sai da shi ake samun ci gaba mai ɗorewa a cewarsa.